Sarauniya, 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 kin sace min zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizin Fasaha. Kaftin Sula kuwa babu inda ya jira sai a yankin Dubai. Don haka motar haya ya samu ya shige kai tsaye ya nufi tashar jirgin ƙasa da yake akwai kuɗi isassu a jikinsa, sai bai samu matsala ba. Tafiyar awanni 6 ce ta kawo shi garin Kaduna. Kamar yadda suka tsara da Lere a lokacin da suka gama waya yanzu, tsayuwar mintuna 6 ya yi sai ga motar su Keshe ta iso. Keshe shine wanda Kaftin Lere ya turo shi da yaransa maza da mata, wanda gaba ɗaya sanye suke da kakin sojoji a jikinsu. Alhalin ba kuma sojojin usuli ba ne, na ƙarya ne. Nan Kaftin Sule ya shiga motar kai tsaye barak ɗinsu suka nufa, da yake sun yi waya da Mejoleren cewa ga su nan tahowa yanzu nan. Mejolere kuwa dama shi tuntuni ya sanarwa da Mejo Janar nasu, kuma shi ma ya halarci wajen. Tuni Mejolere dama ya gama haɗa wani taro da sojojin barak ɗin nasu gaba ɗaya, har da gayyato 'yan jarida a lokacin a wajen. Taron ya haɗa shi ne akan yau za su karɓi saukar zaratan sojojinsu wanda aka tura aikin sati guda, sai gashi cikin kwanaki 2 sun kammala cikin sa'a. Dole kuwa a jinjina musu. Tuni 'yan jaridu kuwa suka fara haskawa kai tsaye zuwa allon talabijin da rediyo, wanda cikin masu zakwaɗin ganin isowar sojojin har da suka kama Mamani da Momi Dadi Minat Sumi da ta zo ita ma gidan a ranar. Dukkaninsu suna zaune ne a falo sun zuba wa TV ido, cikin tsananin farin ciki suke kallon abin. Tafi su kuwa da ke kishingiɗa a gefen kaka Mamani ta yi lamo gami da zuba wa TV ɗin ido, kuma bata san me yasa a maimakon ta yi farin ciki ba sai ma zuciyarta take wani mugun doka mata. Sai ta yi da idanuwanta akan su Kaftin Sule wanda suka iso wajen cikin yunifom ɗinsu bayan fitowar da suka yi. Wajen taron tuna aka ɗaukar musu tafi. Lokacin da Kaftin Sule da suke she suka iso tsakiyar taron, iyakar ganin suka kama mana a cikin sojojin nan guda 12 ba su hango fuskar Haidar ba, ballantana ta Abbas. Kaka Mamani ta kasa jurewa ta ce, "A'a, to su Saliyin ina suke tsaye ne, koko ba su ƙaraso ba ne?" Tambayar da ke cikin ran tafi su kenan ta ji kaka Mamani ta yi ta. Dadi ya ce, "To ina, wataƙila ko ba su ƙaraso ba." Iyakar nan maganar Daɗi ta tsaya a bakinsa sanda suka ga a cikin allon tivin Kaftin Sule ya duka a ƙasan wajen yana kuka iyakar ƙarfinsa, yana mai wani dukan kansa yana ambatar sunan su Kaftin da sauri. Mejolere ya ƙaraso gurin ya cakumo shi a ruɗe kamar gaske. Shi ma duka ya ruɗe, kuma duka cikin plan ɗin nasu ne. Nan ya fara jijjiga Kaftin Sule ya ce, "Kai, ina su Kaftin Haidar da Abbas da sauran mutanen da kuka tafi da su? Ban gansu ba, naga kun dawo kai da wasu. Faɗa min ina ka baro su, ina suke, ina suka je?" Ya ƙara shi maganar cikin ƙaraji. Cikin kuka Kaftin Sule yake furta, "Sai dai mu yi haƙuri yallaɓai, ni ma Allah ya yi zan rayu ne yasa ka ga na dawo." Nan take ya fara tsaro zancensu na ƙarya inda yake ci gaba da cewa, "Waɗannan da muka zo da su ɗin sojojin Nijar ne, muka haɗu da su a can airport na ƙasar Canada a sanda za mu taho. To ganin kusan ƙasar da za mu nufa ɗaya ne da su, don su ma dawowa za su yi gida a lokacin kuma airport ɗaya za mu sauka. Kuma matuƙin jirgin su baya jin daɗi. Abin da ya sa kenan na ce musu sai na tuƙa su, mu kuma namu jirgin sai Kaftin Haidar ya karɓa. Kusan tare muka tashi jiragen zuwa sama, wanda mun yi nisa a cikin tafiyar ne muka ji ƙarar fashewar wani abu. Wayashe jirgin su ne ya fashe, wuta ta tashi a cikinsa. San babu wanda ya tsira a cikinsa, duk sun mutu." Kaftin Sule na zuwa nan ya sake fashewa da kuka, shi da sauran sojojin ƙaryan hayar da suka zo da su. Tuni Mejo ya yi taga-taga zai faɗi, da sauri wanda ke kusa da shi suka tallafo shi, tuni ya yi suman ƙarya. Don haka aka garzaya da shi asibitin da ke cikin barak ɗin. Wajen kuwa tuni ya ruɗe da hayaniyar tashin hankali sosai. Mejo Janar ɗin hankalinsa ya tashi, shi ma ya san Haidar, ya san jarumtarsa ba na wasa ba. Gaskiya sun yi rashi. Bai san san da ya fara share kwalla da tishu ba. A can gida a falon su Daɗi kuwa tuni guri ya kaure da kukan su Momi, yayin da Daɗi jinsa yake yi kamar gawa. Kuka kaka Mamani take yi na fitar hayyaci tana kiran sunan Allah, yayin da ta fi su kuwa dai ta jima da sumewa a ƙasa ba tare da sun ankara ba. Dadi ne ya lura da hakan ya yi ƙarfin halin ɗebo ruwa ya yayyafa mata, yana haɗa hanya har ya iso inda take ya shafa mata ruwan. Wanda Momi tana gunjin kuka ta ƙaraso gurin ta kamo ta fi su wacce ta kawo ajiyar zuciya tana fatan mafarki take yi.
Amma tana sake yin arba da TV na magana, tun ta sake sumewa lokaci ɗaya kuma wani farin kumfa ya fara fitowa daga bakinta, idanuwanta suka kakkafe, tuni aka yi mata rumfa domin bata sake yin motsi ba. Tuni wajen ya sake ruɗewa da koke-koke babu ƙaƙƙautawa, Daɗi ma hawayensa a wannan karan ba su tsaya ba, don haka dukawa ya yi a wajen yana ci gaba da kiran sunayen Ubangiji. Musamman ganin ana shirin yin gawa biyu a gidan nasa, babu Haidar babu ita Tafisan. A can kuwa bayan Mai Jolere ya yi farkowar ƙaryan nan, nan ya ci karo da su Kaftin Sule da Keshe, sojojin ƙarya. Ganin likitocin sun fita suna haɗa ido da junansu suka saka dariya. Nan da nan Mai Jolere ya taso ya tsaya a gabansu yana tafa musu yana furta, "Very good, good job, dole na cika muku alƙawarinku domin kun sa ni farin ciki, domin na waye gari yau da tsananin farin ciki saboda kauda maƙiyina da ne nasarar yi a doron ƙasa bayan tsawon lokacin da na ina jiran wannan rana. Amma kafin nan bari mu ɗan kafta selfie a tare." Nan take ya zaro wayarsa suna dariya gaba ɗayansu, haka ya ɗauki hoton. Kwanan tafi su biyu kwance a asibiti ba ta sanin wanda ke kanta. Da ta farko idan ta tuno abin da ya faru to za ta sake komawa ta sume. Kaka mamani da sumomi zuwa lokacin sun rarrashi zuciyarsu sun fawwala wa Allah komai. Amma har zuwa lokacin su ma ba su bar kukan zuci ba, sai dai bayan da za su yi da ikon Allah, domin Ubangijin da ya ba su ‘ya'yan ya fi su son su. Tunda har ya karɓa abinsu, Minat ma duk ta bi ta zabge, kusan kullum sai an sa mata ƙarin ruwa don yadda take jin cikin jikinta uwa zai faɗo duniya ko babu shiri. A ɓangaren Daɗi kuwa mutane ba su daina zuwa don yi masa ta'aziyya ba, domin shi ma kansa shugabannin rundunar sojin sun zo yi masa ta'aziyya har da Mai Jolere, saboda tsabar munafuncinsa da kuka ya bar gurin, yana fita ko ya dinga sheƙa dariya. Kwana 4 a tsakani lokacin ta fi su ta farko ta dawo hayyacinta, banda kuka babu abin da take yi. Lokaci ɗaya ta rafke ta yi wata muguwar rama. Ko da ta ga dadinta da antimami sun zo, faɗawa ta yi jikinsu tana ci gaba da kuka wiwi. Sosai ita ma antimami ke share kwalla. Domin rasuwar kaftin ba ƙaramin dokar mata zuciya ta yi ba, haka suka dawo gida, sai dai Mina da tafi su su kalli juna su fashe da kuka game da rungume junansu cikin tausayawa kansu. Sosai ta fi su take jin ta tsani kanta, ji take yi ba za ta yafe wa kanta ba, na kalar yadda ta wulaƙanta shi da kalamanta zafafa kamun tafiyarsa, da ta tuno furucin da ta yi masa na ƙarshe da wanda shi ma ya yi mata, sai ta rushe da kuka gami da tunanin shi kenan bakinta ya ci, da ta yi fatan kin sake ganin sa rayuwarta, to gashi nan ya tafi ya barta, sai ta zauna da wanda take so a cikin duniyar. A daren ranar suka dawo daga asibiti, cikin dare uwa ba za ta kai labari ba, saboda wani zazzafan zazzaɓi da ya rufe ta. Mina ce ma ta yi ƙarfin hali a lokacin take rarrashinta tare da yi mata allurai, sannan zazzaɓin ya ɗallafa mata. Su kaftin kuwa kwanan su 4 suna tafiyar ƙasa. Guzurin cikin jakunkunansu suke ci wanda tuni ya fara nisa. A rana ta 4 ne da maraice suka yi farin ciki sosai lokacin da Michael ke faɗa musu cewa ga inda suke, suna cikin dajin garin Suleja ne na babban birnin tarayya Abuja, kuma nan inda suke akalla za su yi tafiyar awa 1.5 inda ya kafa ne kamun su samu su shiga cikin garin na Suleja. Don haka sosai suka ba da himma wajen ƙara saurinsu, sai gashi kuwa sun ɓullo garin Suleja. Ƙauyawa kuwa sai kallonsu suke yi a tsorace, don tuni wasu sun fara takawa da gudu. Ganin shigarsu da kuma bindigogi a jikinsu, daga ƙauyen kai tsaye tasha suka yi. Shatar mota guda suka ɗauka a tashar, direba kuwa jin sun ninka masa ninkin ba ninkin kuɗin motar ne ya sa shi yarda zuwa Kaduna a lokacin, don a lokacin gaskiya kusan ƙarfe 8 ne na dare, ba su suka isa Kedi ba sai wurin ƙarfe 11 na dare. Kai tsaye gidan kaftin suka nufa, sosai mai gadi ya firgita da ganin su kaftin har yana shirin guduwa. Ya dai daure kawai jin Haidar na masa maganar kada ya firgita, su ɗin ne dai. Hatsarin jirgi suka yi, Allah ya kuɓutar da su. Sakato mai gadi yayi don kuwa har da kwallarsa ta farin ciki. Murmushi kaftin yayi gami da cewa, "Na gode da kulawarka baba, amma don Allah kada ka shaida wa kowa dawowar mu." Nan da nan mai gadi ya ce, "An gama yallaɓai, ai an yi tabarka ma tunda kun dawo lafiya." Dama mai motar da ya kawo su tuni ya juya, nan suka shigo da kayansa a gidan, wanka suka fara yi, sannan kaftin ya sake fita ya bawa mai gadi saƙon ya yi musu takeaway. Nan da nan kuwa sai gashi ya dawo da abincin, sai da suka ci suka ƙoshi suka yi ɗaiɗaya falo suna hutawa. TV na kunne suna ganin yadda tashar ke ta tunasarwa gobe ne ranar bikin Independence Day, wanda hatta sojojin garin sun shirya wa murnar wannan rana, domin Mejo Janar da kansa ya haɗa taron gami da sake jajanta wa juna na rashin haziƙan sojojinsu da suka yi, wanda a nan ne ɗan jaridar da ke karanto labarin ya rufe da cewa, "To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin duniyar namu, har kullum ni ne naku Muhammad Garba Kamis.
Dukkaninsu duban juna suka yi tare da murmushi kamun kaftin ya ce wani abu har Abbas ya riga shi da cewa, "Wallahi kaftin, naka gobe idan Allah ya kai mu ta yi mu ma mu hallara a wajen wannan taron, naga idanun mai jolere ya za su kasance idan ya ganka." Murmushin takaici kaftin Haidar yayi kaman ya ce wani abu, sai kuma ya miƙe tsaye da kwaf ɗin lemo a hannunsa. Ya ƙarasa ga inda Michael ke zaune ya gama cin abinci, duk da ya kwance shi a lokacin shi ma ya yi wanka. Mika masa lemon yayi ya karɓa ya sha, sannan ya mayar masa da marin game da riƙe kiɗin a hannunsa. Ya dubi Michael ya ce, "Baka buƙatar komai yanzu ko?" Cikin murmushin nadamar munanan ayyukan da ya yi, Michael ɗin ya dubi kaftin ya ce, "Bana buƙatar komai yallaɓai, na gode sosai da karamcin ka gare ni, domin kuwa ɗimbin kyautatawar ka gare ni ba za su misalta a gurina ba. Kalli fatin da na zo hannunka ko dunguri na baka sake yi ba, saɓanin wasu ma'aikatan da sun kama mutum uwa za su kashe shi da duka, amma kai gashi babu duka babu zagi. Kulawarka a kaina ta sa na ji kunyar munanan abubuwan da na aikata. Lallai na yarda cewa matsawa da takura ba su ke saka mutum shirya ba. Kyakkyawar kulawa ma na jaza hakan kamar yadda ya faru da ni haka yanzu sanadiyarka, kuma insha Allahu babu ni babu sake aikata wani mummunan aiki har bayan raina. Cikin jin daɗin furucinsa kaftin ya dafa shi ya ce, "Kar ka damu, dama mu haka addinin mu ya horas da mu, kyautatawa mutane ba wai dole sai musulmi ɗan uwanmu ba. Na kuma ji daɗin tubanka gaskiya, Allah ya sa kuma aka yi kyakkyawar tuba." Yana gama faɗin haka, ya miƙe ya juya kenan zai tafi, ya ji Michael ya kira shi da faɗin, "Yallaɓai." Juyowa ya ce, "Wani abu ne kuma Michael?" Gyaɗa kai Michael ya yi gami da cewa, "Ni ma ina so na shiga addinin ku." Sosai suke kallonsa cikin mamakin maganarsa, wato dai ita shari'a ta Allah ce. Ko da yaushe Ubangiji ya nufi bawansa da son ɗanɗana masa rahamarsa da furta kalmar shahada, sai abin ya zamo. Abbas ne ya iso gurin da Michael yake, ya ce, "Michael, hakika mun ji daɗi, muna kuma roƙa maka Allah ya karɓi tubanka domin Allah gafurin rahim ne. Tun da kai da kanka kuma kai niyyar musulunta ba wai matsa maka aka yi ba, babu damuwa, idan ka shirya zan fara karanto maka hudubobin shiga musulunci sai ka dinga maimaitawa kaji." Gida kai Michael ya yi cikin farin ciki, nan take kuwa ya karɓi kalimatu shahada, babu kuma gazawa, nan da nan suka zauna suka dinga koya masa dokokin addini da sauransu wanda kansa zai iya ɗauka. Aka yi sa'a Michael, wanda a yanzu sunansa ya koma Muktar, yana da ƙwaƙwalwa, sai gashi kamun su tashi daga gurin ya fara samun karatun sallah a gurin su, ya iya Fatiha har ma da kulhuwallahu. Haka nan Michael ya ji wani farin ciki na ratsa shi na girman darajar martabar addinin musulunci. Ji yake koda za a rataye shi a lokacin in dai zai yi shahada kamar yadda suka karanto masa a littafin addini, to shi kenan ba zai damu ba. Shi ma zuciyar kaftin ta yi sanyi sosai don har ya yi nufin kwance shi sai Michael ya hana, ya ce, "A yallaɓai, ba zan so karya muku dokar aiki ba. Sannan baka tunanin idan ka kwance ni na bi dare na gudu?" Marmashi kaftin yayi ya ce, "Ba za ka gudu ba Muktar, saboda zuciyata ta aminta da kai." Wasu hawayen farin ciki ne suka zubo wa Muktar ya ce, "Na gode yallaɓai. Amma na roƙe ka alfarma don Allah ka bar ni a hakan." Girgiza kai kaftin yayi game da ƙarasa zare masa ankwar ɗin sannan ya ce, "Babu biyayya a cikin saɓawa mahalicci. Kaga kenan ko ban kwance ka dan komai ba zan kwance ka dan ka je ka yi alwala ka yi sallah." Jiki babu ƙwari Muktar ya je ya yi alwala ya dawo ya fara yin sallah. Yana yi suna gyara masa har ya idar. A daren babu wanda ya yi wani barcin kirki a cikinsu, saboda kowannensu ya ƙagara gari ya waye. Washe gari kuwa suka sake shirinsu, kowa cikin kakinsa ya fito fes da shi, yayin da kaftin yake sanye da wata bakar t-shirt mai ƙaramin hannu. Ya haɗa ta da wandon kakinsa, wanda glass ɗin idanuwansa ya kasance kalar wandon kakin nasa. A haka suka fito harabar gidan nasa suka shiga mota, shi kuma ya hau mashin ɗinsa gami da sakala hular kwano irin tasa a fuskarsa. Wajen taron kuwa ya gama cika makil, da yake wani yanki ne mai fili aka shirya taron a nan cikin barak ɗin nasu. Su Kaftin Abbas ba su fito daga motocinsu ba kamar yadda suka shirya har sai iya adadin mintunan da Kaftin Haidar ya basu sun cika sannan za su biyo bayansa. Shi kuwa Kaftin Haidar yana saitin hall ɗin ne ya waina mashin ɗin nasa a cikin wani gunji, nan ya fara juya mashin ɗin nasa a cikin wani salon burgewa, ya yi wa ƙasar wajen zanen O, sannan ya yi fakin mashin ɗin nasa a game da cire hular kwanon nasa ya sakale ta a mazauninta wato jikin mashin ɗin. A gaban hall ɗin wasu danjoji aka liƙa masu walwali wanda aka rubuta Happy Independence Day. Shi ma kuma Kaftin Haidar ɗin yatsansa ya saka a saman iska ya rubuta Happy Independence Day, sannan kuma kai tsaye ya dirfafo wajen taron.
Fuskar nan tasa a ƙasaitance irin ta isassun maza. Cikin yanayin takunsa na cikakken jarumin jarumai, wanda lokaci ɗaya Kaftin Sule da Mejolere da suke bikin murnar Happy Independence Day ɗin suka zabura suka miƙe tsaye a gigice suna kallon tahowar Kaftin Haidar ɗin, suna masu ci gaba da mutsutsuka idanuwansu don a tunaninsu gizo gawarsa yake musu. Su masu keshe sojojin ƙarya mutuwar zaune suka yi a gurin, nan da nan kuma kowa na wajen ya miƙe gami da zubawa kaftin ido cikin tsantsar mamakin sake ganin sa a raye. Bacin an san sun yi hatsarin jirgi, gashi kuma ya dawo. Take wani farin ciki ya ratsa zuciyar Mejo Janar ɗinsu mai suna Muhammad Lawal Barde. Ya yi farin ciki sosai a ransa gami da sake zubawa Kaftin Haidar ɗin ido na ganin yadda a cikin tafiyar tasa ya kusan kawowa dab da su. 'Yan jaridu kuwa tuni har sun samu abin bazawa. Don haka jikinsu na rawa suka fara ayyukansu a kan kaftin tun kafin ma ya iso gurin da jama'a suke. Kaftin Haidar kuwa bai ja birki a ko'ina ba sai a gaban Mejo Lere, yana masa wani mayunwacin kallo kamar kura ta ga nama. Mara gaskiya aka ce ko a cikin ruwa kam jibi yake yi. Don kuwa tuni cikin Mejolere ya hautsina, fitsari ya cika masa mara tab, yayin da zuciyarsa tamkar za ta fasa ƙirjinsa ta fito saboda azabtaccen bugu da take masa. Duk yanda ya so ya daure zuciyarsa yi ta 'yan duniya ya wayance don nuna murnarsa a fili na ganin Kaftin Haidar ɗin, amma ya kasa, don kuwa sosai firgitarsa ta ƙara fitowa, tashin hankali muraran ya gama bayyana a fuskokinsa shi da Kaftin Sule. Ƙara takowa gabansu ya yi gami da sakin wani ɗan guntun malalacin murmushi. A daidai nan kuma tawagar su Kaftin Abbas ta ƙaraso gurin ita ma, suka ja suka tsaya a gefen kaftin ɗin, ma'ana suka jera layi uwa 'yan wasa. Gaba ɗaya gurin mamaki ne ya sake kama su, yayin da 'yan jaridu suka ƙara ƙaimi wajen ɗaukar rahoton abin da ke faruwa a gurin, sai dai ba kai tsaye ba ne suke haskawa. Ka yi mamakin ganin mu a raye ko? Tambayar Kaftin Haidar ya jefa wa Mejolere kenan cikin nuna tsantsar fushi, wanda tuni Mejolere ya sake dabircewa. Kafin ya yi magana, Kaftin Sule ya tsomo baki cikin borin kunya ya ce, "Kai, ka fa kiyaye bakinka kaftin, don wannan uganka ne, ka san abin da zaka dinga gaya masa." Kafin Kaftin Sule ya rufe bakinsa, tuni ya amshi wasu lafiyayyun maruka kyawawa 'yan ubansu da Kaftin Haidar har guda uku. Tuni jini ya fara zuba a hancinsa kuwa. Lokaci ɗaya ya janyo shi gami da ɗora masa bindiga a goshi. Tuni idanuwan Kaftin Sule suka firfito ƙuru-ƙuru kuwa, yayin da cikin dauriya Mai Jolere ya ce, "Me haka kake yi ne Kaftin Haidar, ka sake shi mana." Sai tashi Kaftin Haidar ya yi da wata bindigar a fusace cikin bugun zuciya, ya juyo gare shi gami da dunkule hannuwansa guda ɗaya, ya saita bakin Mai Jolere ya doka, tuni sai ga haƙoran Mai Jolere na gaba sun zube a ƙasar ras. Sannan ya ce, "Dakata Mejo, na rantse da Allah idan ka ƙara yin magana sai na kashe ka a gurin nan. Don haka idan kana son lafiyarka, ka sa ido ka yi kallo. Don yau ɗin nan ina mai tabbatar maka sai ka girbe abin da ka shuka." Shiru Mejo Lere ya yi game da dafe bakinsa mai zubar da jini, yana mai sakko hawayen azabar zafi game da sun koyar da kansa ƙasa. Zuciyarsa na ƙara dokawa, tabbas Kaftin Haidar ya zame masa ƙarfen ƙafa sai gani daga nesa. Mejo Janar ɗinsu ne ya ƙaraso gurin da escort ɗinsa cikin mamaki yake tambayar, "Kaftin Haidar, dama kuna raye? Alhamdulillah, amma me ke faruwa ne?" Cikin girmamawa Kaftin Haidar ya ce, "Sa, ka saurara ka ji bayanin abin da ke faruwa daga bakunan maƙiyanmu masu son ganin bayanmu, sannan kuma don Allah yallaɓai, na roƙe ka, kada ka sake cewa komai akan abin da nake musu. Dan da suna da gaskiya babu yanda za a yi ka ji sun yi shiru haka da abin da ke faruwa yanzu." Gyaɗa masa kai Mejo Janar ɗin yayi ya ce, "Okay, continue with your job." Aikan wani wawan naushi Kaftin Haidar ya sake kai wa Kaftin Sule, wanda bai san lokacin da ya tsandara ihun kuka ba. Kamun kuma ya dawo daga magagin suman nasa, ya ji saukar wani sabon dukan a wuyansa. Take ya zube a ƙasa warwas yana furta ya tuba, wallahi ba zai sake ba. Bincikon shi Kaftin Haidar ya kuma yi game da girgiza shi ya ce, "Maza ka yi mana bayanin abin da kuka kulla kai da Mai Jolere, gashi nan ai." Ganin yadda idanuwan kaftin suka jujjuya, tsoron Kaftin Sule ya fito muraratan, gudun kada a kashe shi da bugu a banza a wofi ya sa shi babu sanya. Kaftin Sule ya janye idanuwansa daga na Mai Jolere da ke masa gargaɗin kada ya ce komai. Kana ya dubi Mejo Janar ɗinsu, take a nan babu ɓata lokaci ya fara kwararo musu bayanin hare-haren da suka dinga kaiwa Haidar ɗin, da dalilin hakan duk kuma akan bin umarnin mai gidansa Mai Jolere. Har kawo yadda ya haɗa wa su Kaftin Haidar ɗin tashin wuta a cikin jirgi, ya bar sa a ciki kuma ya ficewarsa. A take kowa na gurin ya cika da mamaki na zallar rashin imani na Kaftin Sule da kuma Mejo Lere. Mejo Janar ya dubi Mejo Lere cikin tsabar bakin cikin abin da suka aikata ya ce, "Me yasa ka yi haka Lere?" Da ƙarfi ya ce, "An sami nonsense man."
Tuni Mejo Lere ya yi wuƙi-wuƙi da idanuwa, jiki na rawa, lokaci ɗaya kuma ya fara ƙwallar nadama da kunya, game da dukawa yana neman tuba, tare da cewa a yafe min sa, sharrin zuciya ne. Tuni Mejo Janar ya fusata, nan take ya ce dole doka ta hukunta ku daidai da abin da kuka aikata wa ma'aikatanmu na son ganin bayansu da kuka yi. Take ya sa aka iza ƙeyar Mejo Lere da Kaftin Sule da kuma sojojin ƙaryan nan da suka yi nufin guduwa a lokacin aka cafko su, aka haɗa da su a tare, aka watsa a cikin sel ɗin barak ɗin aka kulle. Shi ma Muktar aka saya shi. Sosai Mejo Janar ya bawa Kaftin Haidar haƙuri da sa Abbas, sannan ya yi musu gwaggwaɓar kyauta na karramawa. Haka kuma aka ci gaba da taron wanda sai bayan isha sannan aka tashi. Tuni 'yan jaridu suka gama da ɗan rahoton su. Sauran shirye-shiryen za su baza idan suka saita komai, yayin da 'yan sanda suka ɗauki Muktar suka wuce da shi. Sosai zukatan Kaftin Haidar da Abbas suka ji ina ma suna da damar wanke Muktar, sai dai ba su da damar hakan, har sai sun ji abin da shari'a ta yanke masa, don gaskiya kan Muktar ba ƙaramin mai laifi ba ne a idanun duniya. Kaftin Haidar da Abbas mota guda suka hau suka tafi. Sosai Kaftin Abbas ya matsa wa Kaftin Haidar da ya fara sauke shi a gida, don shi kam dai shaf ya ma manta da Minat na gida. Zakwaɗin gwaninta ya sa shi mance hakan shaf, don haka a bakin gate ɗin gidan nasa ya ajiye shi, shi kuma ya nufi nasa gidan kai tsaye. Da yake dare ne shi yasa mai gadi bai tantance shi ba, shi kuma falon gidan ya wuce kai tsaye. Cikin mamaki yake kallonta daga nan inda yake bakin ƙofa. Duk da tana zaune a cikin kujera ta rungume ɗan ƙaramin filo a cikin fuskarta a cushe, sai faman babban kukan nan nata take yi. Ta fi su kenan wanda babu jimawa kaka mamani ta gama yi mata faɗan ya cace ta haƙura ta fawwala wa Allah lamuransa, ta daina kukan nan haka tun da dai ba lafiya ne da ita ba. Ganin ta ki daina yin sa ne yasa kaka mamani ta yi tafiyar ta ita ma zuciyar ta babu daɗi. Minat kuwa dama tana ɗaki a kwance kai na ciwo. Sauke ɓoyayyar ajiyar zuciyarsa yayi. A hankali ya sarƙafe rigarsa a kafaɗarsa, sannan ya ƙaraso gabanta ya ja ya tsaya ya zuba mata ido cikin mamakin abin da take wa kuka. Bai ce mata komai ba, hasali ma bata ma san da wani mahaluki a ɗakin ba face ita kaɗai tun wucewar kaka mamani. Kamar wasa take jin ƙamshinsa, sai ta mayar da hakan a zuwan gizo ƙamshin nasa ke mata. A duken da kanta yake, ta buɗe kumburarrun idanuwanta ta ci karo da takalman maza masu maɗauri a gabanta. Sosai gabanta ya buga, don haka a hankali ta fara biyo kafafun nasa da kallo, wato ta fara ɗauko kallon nasa tun daga ƙasa bayan tsaida kukan nata da ta yi cak. A zabura ta miƙe gami da jifa da ta yi da filan da ke hannunta, jiki na tsuma tana ci gaba da kallonsa, zuciyarta na bugawa, numfashinta na son sarƙewa kuma. Tabbas shi ne kuwa a kallon da ta yi masa na minti ɗaya. Shi ma kallonta yake yi cikin mamakinta na ganin duk ta faɗa ta rame. Bai gama tunaninsa ba, ya ga ta nufo shi da gudu babu wata wata ta faɗa saman ƙirjinsa gami da kankame shi gamgam a cikin wani sabon gursheƙen kukan nata. Sai ta taɓa jikinsa take yi tana son ta ƙara shaida shi ɗin ne kuwa. Shi dai tsayawa ya yi cikin mamaki, ita ko sai faman sake shigewa jikinsa take yi tana kuka. Yayi lahi ni mamani, wai ke ba za ki haƙura da kukan nan ba ne Salma? An ce ki daina kukan nan amma kin ki? Abin da kaka maman ta iya furtawa kenan lokacin da idanuwanta ita ma suka yi tozali da Kaftin Haidar tsaya a tsakiyar falon da take. Wanda a daidai nan kuma Kaftin Abbas ya shigo falon shi ma cikin tsananin mamaki kaka mamani ta rabka wani karfaffen salati wanda kankace mai tuni sauran mutanen gidan sun farfito. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so fa ka bar ni, in har ka bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na